Ɗan Hajiya, alhamdulillah, na yi ma Allah godiya. Kuma na yi ma Allah godiya.
Na'am.
Na yi ma wannan gidan godiya. Ɗan Hajiya, gaskiya yau na zo da labari sosai. Abin da an labari na kuma ina yi ma Honorary Ahmed Isa godiya.
Na'am.
Da cewa Allah Ubangiji ya saka mishi da alheri.
Amin.
Wannan abin da yake yi, Allah Ubangiji ya sa ya tsinta a gidan aljanna.
Amin.
Idan yana da iyaye raye, Allah Ubangiji ya sa ya rabu da iyayen shi lafiya.
Amin.
Kuma idan sun ƙare, Allah Ubangiji ya ji kansu.
Amin.
Allah Ubangiji ya saka mai da alheri.
Amin.
Na tuno da wani bayani da ya yi min lokacin da na zo na kawo ƙorafina. Lokacin da aka kai ni Army Headquarter, bisa daga sun ka ce in je sati 2 in dawo za su yi bincike a kai. Ya yi min magana da cewa in haƙura in je, wannan binciken ba zai a hiɗa mai ido ba. Ban manta da wannan bayanin da ya mi shi nake sawa a zuciyata ina ta tunani, kuma ban hissa raina ba akan maganar da ya min. Kuma na je na te na dawo, na je Army Headquarter yau sun kira ni akan cewa waɗannan sojojin waɗanda shi wannan sojan ya ce bai sani ba, yanzu duk ya kawo mutum biyu, yanzu mutum uku annan kuma suna cikin sa. Sannan hawa yau su ma can sun yi ma Allah godiya kuma sun yi min, saboda sun ce in ba dan jajircewan da na yi ba kuma na yi haƙuri har an kai wanga tsawon lokacin, mutanen ba za a gane su ba. Kuma ga su ɓata gari a cikinsu suna hita suna ayyuka wanda suke munan nana wanda a ofis ba a sani ba. In sun ka dawo suna a matsayin na kirki a wajensu, in kuma sun hita suna miyagu. Ya ce to kuma Allah ya taimake su, yanzu kuma Allah ya bayyanar da su. Ya ce suna ɗaya daga cikin waɗanda an munafukai a cikin sojawa 'yan uwansu, tunda abubuwan da suka je suka yi ba abin ne wanda aka sa su ba, kuma ba abin na wanda sun ka je sun ka yi a sanin manya ba. Suka ce min ko ta wannan ɓangaren ni ma na taimake su, kuma sun gane, kuma suna ga ƙoƙari suna nan suna ci gaba da bincike akan sauran mutanen da akwai sauran mutane civilian waɗanda suka kira su soja. An ce an yi sun gwada number wani amma baya Abuja, amma suna ƙoƙari da yadda Allah sai sun haɗa kansu duka gabaki ɗaya. In sun haɗa kansu gabaki ɗaya kuma za su yi ƙoƙari su yi musu hukuncin da ya kamata. Kamin nan kuma shi ma General Nwachukwu, Allah Ubangiji saka mai da alheri.
Amin.
Allah Ubangiji saka mai da alheri.
Amin.
Ya kai ni kuma ya tausaya mini bisa ga abin da ya faru gare ni, kuma ya nuna min da cewa lokacin da ya kai ni in hankura za a yi aiki, kuma insha Allah waɗannan mutanen duk za a gano su. To kaga da ƙoƙarin shi da taimakon Allah da su yaran da suka ba shi haɗin kai, ya kai yau inda lokacin mutum guda na nika kes a kan shi, kuma shekara 2 ina yawo ina magana a kan shi, kuma ina cewa bai san sauran sojojin ba, kuma bai san mutanen da ya handin over da ɗan uwana ba, kuma sannan ba shi da number su a shekara 2 kenan. Mun ka kai wahala ta yi min yawa, yau gashi ina ganin duka ban huce wata 2 ba da zuwa na nan da sati 2 da an ka ce min in je in dawo, yau gashi har ya fara lailayo wasu. Ya faɗa a bakin shi ba matsanai an kai ba a kan bincike da shi General Nwachukwu ya ce a matsa a bincike akan maganar da an ka ce, kuma ya zo ya yi bayani an kawo mutum uku yanzu suna ga hannu, kuma ni na gane su.
Da idonka?
Na gane su ɗan Hajiya.
A ina ka gansu?
A nan a Gadurum suka ce mini.
Da Allah ku tafa musu.
Kuma wallahi ɗan Hajiya wurin to gaskiya komi yajin ranka, komi yajin ranka inda an kai ka wurin nan dole ka nemi mutane ka yi musu bayanin abin da yake faruwa don a hishe ka. Dole ka yi magana. Wallahi na je an nuna min wurin, kuma na iske mutanen, kuma sojan shi na ganai shi daga roƙona akan in yi haƙuri suna neman mu yi sulhu. Na ce mai ta ina zan yi sulhu da kai tun da ban ga ɗan uwana ba. Ya ganni tsaye kuma da takarda ta ya gane ni sai da ya soke kanshi. Yakin aka maishe su aka ruhe, sannan aka ce mai in ƙoƙari in dawo. Na ce to zan yi ƙoƙari in taho nan.
Kuma wallahi alhamdulillahi mutanen sun yi ji daɗi sosai. Yau ma wallahi bayan wannan aikin shi ɗaya ne suke yi. Ko da na hito ma an so a je da mu wani wuri neman wani tare da ni. Ko da na hito akwai ita wata military police ɗin ta fita tare da yaranta akan dai jin daɗin don ya yi musu ɓoyo, kuma Allah ya bayyana da gaskiya, kuma sai sun ka gane. Yanzu a bakin inda na bar bakin wannan abin, to godiya da nake yi ma Allah da su mutane waɗanda suka ganin kamar ni ba ni da iko ko ba ni da ƙarfi, to Allah ya taimake ni, ina tare da Allah kuma ina tare da babana Ordinary Ahmed Isa. Kuma na yi ma Allah godiya, na yi mishi, ina roƙon Allah Ubangiji saka mai da alheri.
Amin.
In ba ta dalilin wannan gidan ba, shikenan ɗan uwana ya ɓata, ya ɓata kamar wanda ƙila ya fisa kuɗin shi, ya ɓata. Ban sanin abin da a dalilin ɓacewan shi, kuma ban san abin da Allah bari ba, sai dai in zamna in ɗiyan shi sun tashi sai in dinga yi musu labarin ai babanku wani lokaci ya je yana kasuwa, tun wannan lokacin bai dawo ba. Amma yanzu ga ina da hujjar da za ni yi bayani, ko da Allah ya sa ko hina raye ko ba da raye. Ina da wannan hujjar da zan gaya musu.
Allahu akbar.
Na yi ma Allah godiya kuma na yi ma wannan abu. Kuma dama ni dama buƙata ta kenan. Da Allah ya sa sojan ya yi min magana a tun fafe, to gaskiya da zan dangana, saboda ai mu musulmai ne, kowa ya san da kaddara. Mutuwa tana iya zo ma kowane hanya. Da an ce min kila ko ya mutu ko ba a san inda yake ba, wallahi tun a fafe ni ban koyi tunanin cewa zan zo wannan gidan ba. Sai ya kasance ba su haɗa ba, ba su yi min magana ba, ni kuma ban haƙura ba, ban bari ba har Allah ya kawo na wannan wurin. Kuma na yi ma Allah godiya, kuma na yi ma wannan gida.
In za a gyara.
A gyara, kuma na yi ma Allah godiya.
In za a Gyara.
A gyara.
Kuma dalilin haka ya sa akwai wani ɗan uwana wanda ya jima taho wanda na yi a Birnin Kebbi yake, shi kuma akan lamarin gado wanda aka cuce shi ya kai shekara 7.
Nasiru, bari za mu fuskanci wannan tukuna. Saboda akwai ma wani ilimi da mutane nake so su ƙara a kan maganganun da kai yanzu. Ɗazun nan muka gama magana akan riƙe mutunci, ka riƙe mutuncin kanka. Yanzu 'ya'yan ɗan uwan nan nashi za su taso su kasa ganin Nasiru da mutunci? Za su taso su kasa ganin kiman shi da kuma ƙoƙarin da ya yi gurin faɗa musu labari mai daɗi akan mahaifinsu? Inda sun taso kuma babu wannan gidan, ba shi da wani labari wanda zai gaya musu. A cikin mutanen da suke cewa Nasiru wahalan banza yake yi, da shi da soja ne zai je ya yi faɗa, a cikinsu za a samu wa'inda za su ɗauki wani labarin ƙanzon kurege suna shirya ma yaran, ai baban kuma laifi yayi aka kama shi, sojoji suka hallaka shi. Haka sai ta faru. Amma ya jajirce saboda ya ga ya tsaya ma ɗan uwan shi, saboda ya tabbatar kuma yana da yaƙini a zuciyar shi cewa ɗan uwan shi yana da gaskiya. Mutum nawa ne ma suke da ƴan uwa irin wannan? Da Nasiru ya zo garin nan shekaran jiya, bayan an kira shi ya zo nan ya tabbatar cewa an kira shi, don ba zai ɗauki kafa kawai ya tafi inda aka kira shi ba. Muka tambayi Nasiru har mun zuciyarmu ya ɓaci, muna tambayin shi ya aka yi wayar ka bai zuwa. Nasiru daga buɗan bakin shi cewa ku yi haƙuri, na kashe wayar ne saboda abubuwa sun min yawa sun dame ni. An kira ni daga gida bayan na taho ana ce min matar ɗan uwana ta yi aure, abin bai mun daɗi ba. Shi ne yasa na gotar da layin, ba wai wayan ta mutu bane ko wayar a kunne take, kawai na gotar da layin ne saboda a ɓacin ran ya ɗan ragu min. Amma sai ka ga wani nashi ya ake ma rashin adalci, amma wani dabban da yake kula da ita in ya san kuɗi zai samu a gurinta sai ya fi ɓata rai in ka taɓa dabban akan ɗan uwan shi. Ba mu iya tsaya ma namu ba. Kawai in dai ba gemu na bane ya kama da wuta, to kawai in kaga gemun ɗan uwanka na wai har da wata Hausa, wai in kaga gemun ɗan uwanka na ci da wuta ka shafa ma naka ruwa. In juwa mugu ne to kai kenan. Kuma yanzu Nasiru da bakin shi ya buɗe ya ce darajan wannan gida da kuma Darajan babanmu ordinary president, gashi ya samu kyakkyawar hujja wacce zai riƙe, ko da ba a ga ɗan uwan shi ba yau, yana da kyakkyawan hujjan da zai gaya ma 'ya'yan shi da kakkausan murya ga yanda aka yi babanku. Su ma kuma sojojin da shi Janar Nwachukwu ko, Allah ya saka musu da alkhairi. Ka ji fa ɗaukan shi aka yi aka tafi da shi, aka tabbatar mai gasa a kulle su sojojin.
Kuma na gane su da idona.
Ka gan su da idonka.
Sai da aka gwada min su, aka ce kada in yi tunanin kamar inda na yi yawo ina zuwa ina dawowa kamar irin wannan kes ne ana yi wannan gidan. In zo in gani in tabbatar da idona. Kuma yanzu magana da za su faɗa min in ƙara kwantar da hankalina akan cewa lallai tabbat suna ga bincike, kuma in yi haƙuri, yanzu ma an hita akan neman wasu. Kuma duka gaba ɗaya sai an lailayo su gaba ɗaya. An ɗayan ma wanda ya kira sojawan shi yanzu annan suna nema baya nan cikin garin Abuja. Amma sun haɗa min area da yake, suka ce in Allah ya soya sai sun bi hanyar da suka je suka samu shi. Sai sun zo sun haɗa su, sai sun bincike su abin da dalili. Dama shi ne nake so ni, saboda a gida wasu su ce ɗan uwana sata yayi, saboda muna ƙauye inda duk an ka ce ma'aikaci ya kama ka, in dai ba gaba gare ka na ba, in labari na zuwa sai wani hidinga, wasu su ce yana sai da koken ne aka je aka kama su, wasu su ce lalar kasuwa ne yake yi. Wannan abin shi yasa ina ta jan haushi akan wannan abin, saboda ina da shaida akan shi, kuma ina da tabbaci akan rayuwar shi. Ban taɓa tunanin yana hitowa ba ya canza wata rayuwa. Yasa to bari in ji ina na mi an mahwarin kamu, tunda in an haka kama soja su za su yi min bayani abin da a dalilin da yasa aka kama dan uwana. Kaga in sun gaya mini mutane da waɗanda a gida waɗanda suka wani magana na kunji kunji ga abin da a dalilin da yasa aka kama shi, kaga za su ji abin da an mahwari an ci zalun mu ne, kuma an ci amana, kuma ga kaddara kowa tana iya faruwa gare shi. Tunda kana iya zuwa ka iske ana faɗa baka ji baka gani ba ta shafe ka. Kana iya zuwa ka iske an yi sata a wuri, ka biyo ga hanya kaddara ta faɗa maka, duk wannan abin yana iya shigowa. To duk wannan abin a ƙauye tsautsayi duk ba ma yawan kawo shi akai idan haka ya faru ga mutum.
A madadin wannan gida da kuma babanmu ordinary president da duk wanda yake kallon wannan shiri, akwai tsayuwan da ake ma mutane irinku wanda za mu maka a yanzu. Duk duniya za ta tashi ta tsaya maka da yaba maka da jajircewa akan ƙoƙarin da ka yi, da duk wanda yake kallon wannan shirin za mu maka wannan tsayuwan. Kai kana zaune na nuna ƙwazon da ka yi da kuma kai, Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan tsayuwan kawai taka ce, kuma za ka zauna mu maka.
Allah ya saka mana mu duka ɗan hajiya. Dan hajiya, Allah ya saka mana mu duka.
Da duk duniya suna tsaye suna kallon ka yanzu.
Ai ƙoƙari naku ne.
Wannan tsayuwan kai aka mawa.
Dan hajiya, na gode. Dan hajiya, na gode, na gode dan hajiya. Allah ya saka da alheri dan hajiya. Na gode dan hajiya, na gode ƙwarai gaske dan hajiya. Na gode ƙwarai.
In za a gyara.
A gyara dan hajiya, na gode.
In za a gyara.
A gyara dan hajiya. Na gode.
Allah ya gyara mana baki ɗaya.
Na gode dan hajiya, kuma Allah ya saka da
Na tabbata manyanmu da suke cikin ɗakin shirye-shiryen suna da abubuwa na faɗi da yawa. Bismillah.
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Na hajiya, kamar kullum muna ƙara addu'a kamar yadda muka saba a farkon shiri wa shi jagoranmu kuma shugaban kwatowa duk wani mai haƙƙi haƙƙinsa, ordinary president Dr. Ahmad Isa. Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa. Allah ya tsare masa mutuncinsa, ya sa ya gama lafiya.
Amin.
Allah ya bashi kariya da tsaro.
Amin.
Kai ma dan hajiya da dukkan waɗanda suke ba da gudunmawa cikin wannan gida, Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
Amin.
A gaskiyar magana, wannan bawan Allah ya isa ya amshi sunan jarumi kuma tsayayye, kuma babu shakka wannan gidan yana gwada mana cewa wato ba gida ne wanda yake na matsorata ba, domin duk wanda kaga ya kawo kokensa a nan don a share masa hawaye, matuƙar dai da gaske ke yi, to za ka samu shi kansa jajirtacce ne, kuma ya kawo kukan gidan jajirtattu ƙarƙashin wannan jagora namu, ordinary president. To babu shakka da yawa daga cikin waɗanda aka tauye musu haƙoƙinsu ko kuma suke bin haƙoƙin nasu ba su ma san inda za su bi ba. To wani yakan fara, amma idan ya ga wahala ko ya ji jiki ko kuma ya ga dai alamar ba zai yi nasara ba, sai ya haƙura. Alhali ƙiris ya rage, inda ya ƙara jajircewa da haƙuri kamar yadda wannan bawan Allah ya yi, to da da yawa masu bin haƙoƙinsu da sun samu biyan buƙata. To amma kasancewar wannan gida Da kuma wannan shiri da ake yi a ƙarƙashin wannan jajirtaccen shugaba ya sa mafiya yawan mutane waɗanda suke da haƙƙi kuma da suke jin tsoron bin haƙƙinsu, yanzu tsoron fa ya fara kawwa a cikin zukatansu. Kuma haka ɗin ne ke sa mugaye waɗanda suke tauye wa mutane haƙƙinsu sai su ga cewa, "Ah, to ya za a yi wanda da kansa a cikin tulu yake, wannan shirin ya sa kansa ya waye har ya san haƙƙinsa." Don haka duk faɗan da za su yi da shi Ordinary da kuma shirin nan, shi yasa suke ba don wani abu ba, saboda suna gani su ne ƙarshe, sun an kai ƙoli wadda baka da kowa sai Allah ya isa. To sai ya zamana akwai Allah ɗin kuma akwai Allah ya isa ɗin, amma kafin a je gare su ga wani gidan da zai ƙwace maka haƙƙinka, kuma ake wayarwa da mutane kansu akan haƙƙoƙin nasu, kuma tsoro yake kawwa daga cikin zukatansu. Da haka shi yasa mugaye ba sa son wannan gidan, ba sa son wannan shirin, ko ba za su yi nasara ba insha Allahu. Inda za su gane ma, da kawai su haƙura su daina cuta, da kawai su haƙura su daina zalunci, da kawai su haƙura su ba wa duk wani wanda suka gani za su iya cutar da shi, suna ganin kamar bai da murya, to ga muryarsa, ga gidansu, ga familinsu, wato ma'ana iyalinsu wadda tafi kowace iyali faɗi da yawa a gidan duniyan nan. Saboda haka muna ƙara godiya da wannan shiri, kuma kai ka jajirce. A kullum mai neman haƙƙinsa baya gazawa. In ma a yi nasara kai da amma a ce ba a yi nasarar ba kuma kana da haƙƙinka, gara a ce kai ka gaza. Ma'ana gazawarka shine babu rayuwarka. Da haka muna fata da rayuwar tamu ma Allah ya kwato mana haƙoƙinmu.
Amin.
Kuma sanadiyar wannan gida Allah ya zaunar da mu lafiya.
Amin. Amin, amin.
In za mu gyara.
A gyara.
Kun ga ban ce in za a gyara ba, in za mu gyara dukanmu.
Mu gyara.
Mu gyara.
Na'am.
Allah ka nufe mu da gyarawa.
Amin ya Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Allah ya saka da alheri, ɗan hajiya.
Insha Allahu, ta sanadiyan wannan shirin, duk wanda ya hau kujeran da ya ɗauki alkawari cewa zai yi aiki sai ya yi shi.
Na hajiya, ai na gani. Ni na Wannan aikin da kace kowa zai yi aikin shi.
Ka gani ko? Yawwa.
Ni na tabbatar da kowa zai yi aikin shi.
Yawwa.
Don ba ma nan ba, a can gidan sojawan ma wanga aikin da aka tura su duka bayan aikin da kake cewa kowa zai yi aikin shi ne ana yi.
Yawwa.
Kuma ni na gani.
Ka shaida.
Wallahi na shaida, kuma kowa zai yi aiki, kuma waɗannan mutanen sun yi tsaye akan gaskiya.
Wai sai ka ji wai mutum ya fito lokacin da yake nema talakawan da yake nema su zaɓe shi saboda ya tsaya musu, ko kuma ba ma a manta da maganan wanda za a zaɓa, ka fito kana neman aikin yin, sanda ka samu ka koma gida ka je ka kwanta, wai kana so da kai da iyalanka kawai ku ji daɗi. Wa ya gaya maka haka rayuwa take? Maganar su, kalmar su ta farko duk in suka tashi fitowa ita ce: za mu inganta muku ilimi, za mu gyara muku makarantu, za mu gyara muku hanyoyi, za mu yi kaza kaza. Ku je wasu ƙauyukan yanzu ku gani da aka fara ruwan sama, yara ba su da ajin da za su zauna su shiga su yi karatu. Kuma da sun fara magana, abin da suke fara cewa shine za mu gyara muku makarantu, ilimi zai wadata, za a samu kaza, za a samu kaza. Tunda an maida mu kullum kawai kunnen mu abu ɗaya ya saba ji. Duk wanda ya shirin fara aiki kawai ya fara aiki. In ba za ka yi aiki ba, aikin ya biyo ta kanka ta nan gidan, za mu bi ta kanka. In dai da wannan abun maganan a gabanmu kuma da haƙora a cikin bakinmu da wannan leɓen, to baya shiru. Kuma babanmu Ordinary kullum a tsaye yake a kanmu domin ganin cewa mu ma muna bin hanyar daidai kuma hanyar da ta dace, sannan kuma ba ma kwana a inda ya tura mu tafi. Inda ya nuna mana nan muke tafiya kai tsaye, kuma ba ma shamaki, ba ma tsoro a inda ya nuna mana mu shiga, saboda mun san cewa shi ma mutum ne wanda ya tsaya akan gaskiya, gaskiya ne ta riƙe shi a inda yake har yanzu. Shi yasa muke dogaro da taken shirin cewa in za a gyara, A gyara.
A gyara. A gyara.
Gaskiya guda ɗaya ce kawai.
Gaskiya ne, ɗan hajiya.
Ka je gurare da yawa yanzu ka gani, ka shiga ƙauyuka ka ga yadda ake fama da makarantu. Makarantun da 'ya'ya ne za su shiga ciki, wa'inda ake son a ga gobansu, babu inda za su zauna saboda an fara ruwan sama, kwano ya yaye, bencinan da yaran za su zauna su yi karatu babu. Kuma akwai wa'inda suka ɗauki alkawari suka ce za su yi wannan aikin, aka zaɓe su, aka tsaunar da su akan wa'innan kujerun don su yi aikin. A ƙarshe ka ga irin matsalolin da muke samu. Kuma in dai kana aikin, in aka zo nan mu faɗi muke yi. Jiya nan gurin mun yaba ma wa'inda suka yi aiki, suke kan aiki, suke son kuma yin aiki. Kuma har kullum za mu ci gaba da yaba musu, kuma muna musu godiya saboda suna yin aikin.
Shi ma yanzu da ya aiki kuma mun yaba mai kuma mun gode mishi. Haba Nasiru, ka je ka zauna, insha Allahu, in Allah ya yarda yanzu aka fara.
Allah Ubangiji saka da alheri.
Adalci ma baka ga komai ba tukuna.
Ai ni daɗin da nake ji, ɗan hajiya, ban san ma me zan cewa ba. Wallahi Allah dai ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Ko bakin haka ɗai an ka tsaya, ni ina da hujjar da zan faɗa. Bakin haka ɗai, wallahi wanda na ga mutanen ga abar ɗai bakin haka. A ce min shi kenan daga nan kes ɗin ga ya ƙare, wallahi na ji daɗi a rayuwata. Tunda duk an haɗa kan mutanen ga kuma ga suna gani, kuma sun san sun kama mutum nan ga ba su da shaida, ba hujja, ba wani tabba, haka kawai sun je sun ci jalun shi, sun kwashe kayan kasuwa ne, sun sa a mota sun tahiya, sun taho da mota ba nomba dan su ɓace, kuma Allah ya bayyana da su.
Allah ya nuna su.
sun yi Dabarar da suka yi don ganin wanda suke kamar irin ƙauyawa haka, ya za a yi a kama su, a kama kwana-kwana, an tai da mota babu nomba, babu yadda za a yi ka biɗa. Kuma ni ina gida, ba na nan ko da abin nan ya faru, amma Allah ya tsaya min kuma Allah ya taimake mu mun kai ga bakin wannan wurin. Kuma wallahi na gode, Allah ya saka da alheri dan hajiya, Allah ya saka da To ya gode, Hajiya.
Nasiru, ka je ka zauna. In za a gyara. In za a gyara. Allah ya gyara mana baki ɗaya.